Istighfari na daga cikin mafi muhimmancin ayyuka a duk duniya da musulmi zai yi. Iya daga cikin abubuwan da ina iya cewa a cikin istighfari ga Allah, istighfari na hakika, dukkan alkhairin duniya da ake nema, wallahi al'azim, ana iya dacewa a samu a ciki. Kuma dukkan sharri da ake neman kariya a lahira da kuma alkhairin da ake nema a lahira, a cikin istighfari ingantacce ana iya samunsa. Alhassan ibn Abil Hassan Albasari rahmatullahi alaihi, akwai asar da ya zo a cikin Attadawi bil Istighfar a mujalladi na farko, shafi na 42. Kuma asar ɗin Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi ya kawo shi, cewa wani mutum ya zo ya samu Alhassan ibn Abil Hassan Al-Basari rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin magabatanmu waɗanda suka rayu da sahabbai radiyallahu anhum. Ya ce masa, Ya Hassan, muna cikin al'umma da fari ya yi yawa, dukkan amfanin gona a garuruwanmu ya lalace saboda fari da aka shiga ciki. Muna roƙon ka roƙa mana Allah ya yi ruwa. Sai ce, ku je ku koma ku yi ta istighfari zuwa ga Allah, ku je ku roƙi Allah ya saukar muku da ruwa. Bayan ya tafi, sai wani ya zo ya ce masa, ya Imam, ina neman alfarmarka a roƙa mini Allah subhanahu wa ta'ala cewa shaka rajulun ilaihi alfaqar, ya kawo complain a roƙa masa Allah ya wadata shi, talauci ya kai shi bango, abun da zai ci da iyalansa ya fi ƙarfinsu, abun da za su sha ya fi ƙarfinsu, menene mafita? Ya ce, ka je ka yi ta istighfari zuwa ga Allah. Mutum na uku ya zo ya sake samunsa, ya ce, udu Allah an yarzuqani waladan, ina so da Allah kamun addu'a Allah ya bani haihuwa, na daɗe da aure ban samu haihuwa ba. Ya ce, ka je ka yi ta istighfari zuwa ga Allah. Na huɗu ya zo ya same shi ya ce, amfanin gona na bai yi kyau ba, yana nema ya lalace, ina ga gonar tawa ne kamar take da matsala ta ruwa ne kada. Ya ce, ka je ka yi ta istighfari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A zama ɗaya yayi aka kawo masa matsaloli kamar guda biyar ko shida, kowane mutum ya so ya ce, ka je ka istighfari. Sai ɗalibinsa Ar-Rabi' ya tambaye shi rahmatullahi alai, me yasa kowane mutum ya zo matsaloli daban-daban amma amsar ka guda ɗaya sai ka ce istighfari? Ya ce, dalili na akan wannan shine ba magana ta bace, maganar Allah ce. Don duk matsalolin duniya da Allah ya haɗa sai saka mafitarsu a cikin istighfari, neman gafara Allah. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Cikin Suratu Nuh, aya ta 10 da ta 11 da ta 12. Kaga dukkan matsalolin da ake faɗan su nan kowane iri a nan Allah ta'ala ya ce a yi istighfari. Annabi ne ya ce, faƙultu, na ce, istaghfiru rabbakum, ku je ku roƙi gafara Allah, innahu kana ghaffara, ai Allah mai gafara ne, zai saukar muku da ruwa daga sama yadda kuke buƙata yalwatacce, Allah zai muku ƙari da dukiyoyi da 'ya'ya. Haka duk Allah ya faɗa cikin me? A cikin istighfari. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, Allah zai muku baiwa da ainihin gonaki ko shaguna ko kadarori ko ma menene ya shiga ciki. Sai ya ce, malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Sai fara kiransu su duba halittun da Allah ya yi mana. Amma duk matsala da ka sani a rayuwa, Annabi Nuhu sanda aka gaya masa ita sai ce, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Dukkan damuwar dan adam idan zai istighfari ingantacce, akwai mafita a cikin damuwarsa a duniya da a lahira. Abun da ya shafe ka kai kaɗai kake so ka gaya wa Allah, ka ware lokaci ka kaskantar da kai, kai istighfari, kuma kai istighfari ingantacce. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Kana faɗa da bakinka a nitse, zuciyarka na bin ma'anan ina neman gafara Allah, ina tuba zuwa gare shi. Sannan kana hakaitowa kanka watakila kurakuran da ka aikata, ko da idonka, ko da kunnanka, ko da bakinka, ko da hannunka, ko da kafarka, ko da zuciyarka, kana da na sani a ciki. Shine annadama. Kaga ikon Allah a rayuwa.
Yin istighfari yana magance wa ɗan adam duk abin da ya dame shi, amma istighfari ingantacce, ba kawai mu riƙa istighfari ba, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allah bai yi ba wannan, bai yi ba.